Wani kiɗa na sani tsayayye, kima ta ice da ganye.
Yariman Bakura.
Ka kori 'yan shaye-shaye, Najeriya ga tsayayye.
Yariman Bakura. Yariman Bakura.
Shi ma 'yan jaye-jaye.
Yariman Bakura.
Ya gida, ya aiki. Da Allah bayan Allah tambaya nake. Da Allah kilomita ne ya rage min daga nan zuwa Bakura.
Ko me zaka je yi?
Ai soyayya ce za ta kai ni.
To wai shin daga ina kake?
Tun daga Barna nake. Daga Barna nake kuma Bakura nake son zuwa.
Ikon Allah, to lafiya ko malam?
A lafiya lau, tsabagen soyayya ne. Ka san Ahmad Sani Yariman Bakura a can yake. To shine cikin ikon Allah zan je ya roƙo shi ya taimaka a 2023 ya samu ya fito mana a shugaban ƙasa. Idan Allah ya sa baba ya gama, eh shi kuma baba Yarima ya ɗora. Wallahi ai buri na kenan.
Alhamdulillah. Ai tahiyar nan da kaga mun yi, mu ma kaya ne tsinke gindin kaba.
To alhamdulillah.
Mu ma dama nan da kake ganin mu nan tawaga ce muka yi, mun je mun zauna lungu lungu, sako sako na ƙasar nan. Mun zauna da matasa, mun yanke shawaran cewa to za mu je mu roƙi sarakuna iyayen ƙasa su je su roƙan mana shi ya tsaya mana takarar shugabancin ƙasar nan, saboda ya ci gaba daga inda aka tsaya.
A to alhamdulillah.
Haka yake.
Kuma wannan bayani da kuka zo yayi daidai. Saboda idan aka je aka faɗa ma sarkin, sarkin ya je ya roƙa da kanshi, zai fi ganin girman sarkin ma ya
To dan haka
sai mu tafi wajen sarkin nan. Alhamdulillah.
Yawa.
To madalla. Kai abin ya bada.
Shine muka ce za mu zo wannan masarauta mu sanar da ita.
Wannan ka kawo sara ne kan gaba. Dama tawagan kamfe ɗin shi na Abuja jiya suka zo akan suna so a sanar da mutanen yankunan nan namu akan cewan shi wannan bawan Allah Muhammadu Sani Yariman Bakura yana so ya fito takarar shugaban ƙasa. Sarkin shugaban guragu, ai kana gun lokacin.
Tabbas haka yake Allah bai, dan abin da yake kawo mana mu guragu, ci gaban da yake kawo mana mu guragu a ƙasar nan gaba ɗaya, lalle ya cancanta mu zaɓe shi.
Mun nan kankin kanmu malamai, abin da yake mana ba ƙaramin ci gaba yake mana ba. Ka duba irin masallatai da gigina mana.
Ka ce bawan Allah ne mutum. Ai ba magana.
To ai ba ku san wani abu ba.
Na'am.
Mu daga nan zame maka tashi muka tafi can Zamfara ƙwallo. Motar mu ta lalace, bawan Allah na yana zuwa ya tambaya halin da ake ciki, ya ce ku aje motar nan ku je a jesto a ɗauko ta sabuwa ku tafi da ita. Ko ai ya cancanta mu zaɓi wannan bawan Allah kuwa.
Gaskiya haka yake.
Ka ji ba? Ka ji ba?
Bawan Allah. Ina lazi.
To bari ka ji, ba ma ku ba, mu direbobi ka zo ka ce in ɗaukan maka kaya in kai maka Zamfara, to ina ɗaukan ka kai a makina ne yalla bai. Amma ko yanzu tun daga nan Zaria an aka ɗora mutum a bodas aka tura shi, to directly ya kai Zamfara.
Har Zamfara.
To ai ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ka gani nan.
Na'am.
Saboda tsabagen soyayyen bawan Allah nan tun daga Barna nake. Tsabagen soyayyen bawan Allah nan ne yasa na tako a ƙasa, kuma ba zan tsaya ba sai na kai Bakura.
Lalle kai babban masoyi.
Sosai, da ninya na in je a roƙe shi, to tunda dai Allah ya sa da kanshi kuma masoya iri na ne suka je suka roƙe shi ya fito, to alhamdulillah. Saboda bawan Allah nan tun zamanin da aka ce ya ci gwamnan Zamfara, da ba wanda ya san da Zamfara, ba wanda ya san da Zamfara a ƙasar nan.
Allahu akbar.
To amma da ya zama gwamna ya fara mata gyara, to ko Ingila albarka, sai da ya gyara ta tsaf, titi, karatu, ko ta wani ɓangare. Ga yara matasa da yake ɗauka yana tura su ƙasashen waje suna ƙaro ilimi. Kai, ba halin nan bai zama shugaban ƙasa ba, mun ci Mu dai dan Allah a san da yadda aka yi.
Kuka.
Bawan Allah nan na sauka, to a ɗaura mana baba ya rima.
Shikenan.
Eh, shine.
Shikenan. Yanzu da kai shugaban guragu, da kai malam liman, da shugaban matasa, wannan shawara da kuka kawo mun na ji daɗi, na anshe ta hannu biyu. Saboda haka yanzu zan wakilta ku, ku shiga garin nan, garuruwan nan na kusa da mu da na nesa da mu, da Allah ku ƙara ƙarfafa wannan tafiya namu. Saboda haka bawan Allah nan ranan zaɓe mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata, mu dangwala mu wannan Ahmad Sani Yariman Bakura, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata mu zaɓe shi. Ina so dan Allah duk wanda ya yi sallah ya sa bawan Allah nan a addu'a, musamman kai malam. Saboda haka ina so bawan Allah nan kamar yadda kuka faɗa mun shi mai jin kan mutane ne, an ce yana taimaka ma guragu da nakasassu da wa'inda ƙarfinsu ma bai kai ba. To saboda haka tsohon nan muna buƙata ya hau mulkin nan, saboda da albarkan da albarman Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi
Taimaka mana.
Insha Allah.
Saboda haka malam, a rufe mana taro da addu'a, a sa bawan Allah nan a cikin addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ka bashi wannan kujera da yake nema.
Salati 10 gaisuwa ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tsoho, Ubangiji Allah ka ɗora mana shi a matsayin jagora na gari. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka ida mai nufin sana alkhairi. Mu kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya Allah ka ƙara mana lafiya. Dukkanin fitintunin da ke tashi Allah ka kauda mana su. Ruwan Allah kafa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك.
Dan amanar Buhari.